Kwanci tashi ba wuya har shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cika kwana 100 cif tun bayan da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar. Bari mu lissafo wasu muhimman abubuwa da suka faru cikin waɗannan kwanaki da shugaban ya yi. Abu na farko da shugaba Tinubu ya fara yi tun a filin rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayu shine sanar da cire tallafin man fetur da waɗansu gwamnatocin baya suka daɗe suna ƙoƙarin yi. Sai kuma ya yi naɗe-naɗen farko na wasu mataimakansa na musamman duk a ranar, inda ya naɗa babban mai kula da tsare-tsaren fadar shugaban ƙasa da kuma mai magana da yawun shugaban. A ranar 9 ga watan Yuni, shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da shugaban babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele, wanda ya shafe shekara 9 a wannan kujera, a wani mataki da ya ce na sauye-sauyen fasalin tattalin arziki ne. Sai kuma ranar 10 ga watan Yuni ya sanya hannu kan dokar wutar lantarki wacce ta zama dokar farko da ya sa wa hannu. Sai kuma ranar 12 ga watan Yuni ya sake saka hannu akan wata dokar ta baiwa ɗalibai bashi. Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya zama na biyu da shugaba Tinubu ya sauke, inda hakan ta faru ranar 14 ga watan Yuni. Daga shi kuma sai ranar 19 ga watan Yuni, shugaban ya yi wa fannin tsaro wani gagarumin garan bawul ta hanyar sauya manyan hafsoshin tsaron ƙasar da shugaban 'yan sanda da ma na hukumar kwastam. A wani mataki kuma na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatin Tinubun ta yi a ranar 17 ga watan Agusta, sai shugaban ya sanar da baiwa kowace jiha naira biliyan 5 da kayan abinci a rabawa al'umma don rage raɗaɗin matakin. A ranar da ya cika kwana 42 akan mulki, wato 9 ga watan Yuli ne aka sanar da shugaba Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Mukamin da ya ba shi damar faɗa aji akan duk wasu manyan al'amura da suka shafi ƙasashe mambobin ƙungiyar. Cikin ƙasa da mako 3 da bashi wannan mukami, kwatsam sai ga juyin mulki a jamhuriyar Nijar, babbar makwabciyar Najeriya. Kuma a nan ne Tinubu ya nuna jajircewarsa a matsayin shugaba ta ƙin goyon bayan gwamnatin mulkin sojan, har ma ya dinga yi wa sojojin juyin mulkin barazanar amfani da ƙarfin soja idan ba su mayar da dimokuraɗiyya a ƙasar ba. Bayan shan jira da 'yan Najeriya suka yi na ganin suwa Tinubu zai naɗa a matsayin ministocinsa, kanwa ta kartsami a ranar 27 ga watan Yuli, bayan da ya aike wa majalisar dattijai sunayen mutanen da ya zaɓa. Sannan ranar 16 ga Agusta kuma ya baiwa waɗanda suka tsallake tantancewar ma'aikatan da za su yi aiki. Aka kuma rantsar da ministoci 45 ranar 21 ga Agusta. A ɓangaren sulhu kuwa, an ga yadda Tinubu ya lallashi shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar kan aniyar tafiya yajin aiki da yin zanga-zangar adawa da hauhawar farashin kayayyaki har suka janye daga yunƙurin. Da yadda ya sa baki a rikicin zaɓen shugabannin majalisar dokoki da kuma yadda ya warware faɗan da ya taso tsakanin hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa wato EFCC. Ranar 2 ga watan Satumba ne kuma shugaban ƙasar ya yi wa jakadun Najeriya da ke ƙasashen duniya kiranyi, inda ya ba su zuwa 31 ga watan Oktoba su koma gida. A yanzu lissafin 'yan Najeriya zai koma ne kan ayyuka da abubuwan da za su faru ƙarƙashin mulkin shugaba Tinubu a yayin da zai cika shekara ɗaya da kama mulki nan da wata kusan 9 masu zuwa. Sai mu jira lokacin.